Daɗe Hajiya Laila, shirin filin mata na tashar NTA na ƙasa mai magana da harshen Hausa yana miki barka da zuwa.
Na gode. Thank you.
Mun gode da kika ara mana lokacin ki duba da al'amura domin mu tattauna da ke.
Ni ma na gode.
A taƙaice muna so ki sanarwa da masu kallon mu wace ce Hajiya Laila Ali Usman.
Okay, assalamu alaikum. Kamar yadda kika faɗa, sunana Laila Ali Othman. Ni 'yar Yobe ce. Na girma arewacin Najeriya completely zan ce. Na yi secondary, primary da secondary a Kaduna. Part of secondary na ƙarisa a Damaturu, Yobe State. Na yi university a Maiduguri. Na karanta Turanci and also na fara businesses a can har na dawo nan Abuja na settling completely.
Batun iyali fa Hajiya, kin taƙaita mana.
Well, recently na yi aure.
Masha Allah.
Yes, ban da yara tukuna na wani ciki na, but ina da yara uku maza da na yi adopting. Na fito daga babban family kamar yadda na gaya miki. Babana is a scholar, ya karanta Islamic studies. Mamana is a stay-at-home wife. Ban taɓa ganin mai haƙurin ta ba.
Allah sarki.
Yes, mu 10 ta haife mu. But I think gaba ɗayan mu a gurin babanmu we're about 18 in number.
Masha
Yeah, ni 'yar kasuwa ce. Ina da gidan abinci. Ina da wurin sarrafa kayan gida, wato furniture. Ina da gona. Kwanan nan na shiga gine-gine. Ina gine-gine. Muna da kamfanin mining na asphalt da dutse a Jos.
Haƙa ma'adanai.
And equally kwanan nan mun shiga hotel business. We're trying to do one or two as well. Sai kuma ina da gidauniya na taimakawa mutane, wato Laila's Initiative for the Boy and the Girl Child Education. Muna tallafa ma yara, musamman almajirai wanda suke kan hanya, domin ganin sun samu education kamar yadda kowa a arewa yake da right na samu as well.
Hajiya, me ya janyo hankalinki kika shiga kasuwanci? Ga shi ke kin fito daga gidan malamai. Sannan kuma ita mahaifiyarki ma mata aure ce a gida ba to ya aka yi, me ya janyo ra'ayinki har kika samu kanki a wannan sha'ani?
Well, tun muna girma gaskiya, ba da ke yadda kika faɗa gidan malamai muka tashi. Muna jin tarihi na mata na da da suka zama wani abu, musamman Nana Khadija mata Annabi. Yanda that is the reason ma suka yi aure ta, yanda babu wani abin da ya hindering mace a musulunci ta zama wani abu. Sai kuma gaskiya zan iya cewa babana yana da mata da ta girma da ni, ita tana aiki.
Okay.
So na ga bambancin rayuwa da irin abubuwan da take iya ma kanta ba tare da ta tambaya ba, da kuma na mamana yanda ita kome take so sai dole sai shi zai mata da sauransu. So tun da na tashi gaskiya, I have always wanted na zama mace wanda take tsayawa kan ƙafanta. Na san akwai abubuwa da nake so na yi ma mutane da gaskiya ba lalle ba ne wanda ka aura ya zama shi yana da shi ya iya musu ko kuma yana da niyyan yi ma wasu. Ba in abunka ne za ka iya ma kowa da ka ga dama.
Kanka.
A kanka, exactly.
Al'amura na rayuwa musamman a arewacin ƙasar nan ga mace. Mata sukan fuskanci ƙalubale iri-iri. A farko da kika fara, menene kika fuskanta wanda ba za ki manta ba? Kamar kin fara ne da kasuwancin gidan abinci ko kuma kin fara da gurin furniture? Akwai wani abu da ba za ki manta ba a farko da kika yi tunda ko oh dan ban iya ba ne na yi haka ashe?
Yeah. Sosai. Well, na fara gaskiya da salon wajen wanke gashi da su yin pedicure da sauransu ina university I think.
Hajiya, sana'a 10 kike ko maganin me gas?
Na yi sana'a da yawa. Na fara da gyaran gashi. Shekara na 18 da na buɗe first business ɗina. Babana ya bani jari saboda yanda nake kusanci da shi da kuma yanda ya ga ina da zeal tun ina yarinya ƙarama a unguwa zan tara yara ina koya musu Turanci ana ɗan biya na wani abu.
Eh.
Wani ɗan ƙanana tun da na tashi ni ina son neman abin kai.
Da kyau. Eh, da kyau.
So da na mishi maganan ina son in buɗe gurin wanke kai, immediately ya ce min in mishi budget.
In ga me nake so na mishi, ya bani, na kuma fara. To gaskiya sanda na fara abu ne da ni da kaina ban san kanshi ba, shekara na 18, yarinya ƙarama, kuma ni ba wanda nake son abu ne na irin ƙawatarwa na mata na su gyaran kai da su. Kawai dai ina neman abin da zan fara a lokacin. So abu ne da na yi, bayan lokaci kaɗan na ga gaskiya ban iya ba. Sai na ce to tun da haka ne, tun da har mutumin nan ya yarda da ni ya bani kuɗin shi, kuma na mishi alƙawari ba zan rufe shago ba. Sai na koma sai da kayan maza, yadi. Na fara ina sai da yadi da ɗan atamfuna da kayan yara.
A cikin shago? Eh, eh.
So after some time na ga gaskiya ban iya in kira mutum in ce ka biya ni kuɗina ba in an ɗauki bashi.
Oh.
Ina da ɗan kawaici da ina jin nauyin mutane. Sai na ce ba za su dawo da shi ba, exactly.
Kuma wasu sun karɓa ba za su ba, musamman ma ga ki mace.
To yauwa. After some time, passion dai as ina girma, na san ina son gyaran gida, ina son furniture, ina son gine-gine da rushe-rushe. Da na gama university na zo Abuja NYSC, sai na ce bari in buɗe kamfani na gyaran gida, wato L&N Interiors da na fara.
Eh, eh.
Da na fara, after some time na ce okay, to ina son in koya kafintancin da kanshi. Tunda in ka nemo 'yan kafinta ko ina na je kafinta sai ya mun ƙarya akan wannan katakon haka, ni ban san kan abun ba.
Eh. Eh.
Sai na samu yanda na yi na koma makaranta. Na je makaranta a Dubai na koya interior design, space management.
Good.
Da na dawo bayan wata 8 na sake ɗan hahaɗa ɗan kuɗaɗe na, na sake komawa Turkey na je na koyi carpentry na wata 8 a can. So da na dawo sai na buɗe kamfani na yin gadaje. So it was easy for me na yi saboda na samu ilimin.
Kina da ilimin abun.
Yauwa. So duk wani kafinta da na kawo ni zan zana mishi abin da nake so. Na koya 3D, zan iya zana kowane teburi daga computer sai in baka. In kuma ka bani dimensions na san katako nawa ne zai yi duk.
Ya yake? Daga karatun Turanci, Hajiya.
Na san katako nawa ne zai miki table, wani irin fabric zan haɗa da sauransu. So after some time I keep reading about business, kaɗan yi diversifying. Ka koma daga nan zuwa can, ya zama kana dai da wani ɗan abu. Idan wannan yayi failing ga wannan zai ɗauka. To ni mai bala'in son arewacin Najeriya ne da culture na arewa. Kuma ina son abincin arewa. Saboda yanda na girma da babana kullum muna tare, shi abinci banda miyan kuka da su ƙosai ba abin da yake so. So those are my favorite type of abinci. Sai na ce to bari in buɗe gidan abinci a Abuja saboda na ga duk inda ake da shi na arewacin bai kai standard da wani babban mutum zai ji shi ma ya zauna hankalin shi kwance.
Ya zauna hankalin shi kwance.
Sai muka buɗe L&N Kitchen. And this is where we are. Mun buɗe branch a Kano. We're opening in Lagos very soon. We have some branches a nan as well. Gine-gine kuma is the same thing with interiors. So kawai mun buɗe the other wing, dama it's called L&N Interiors and Exterior. So the exterior is for gine-gine.
Gini.
So muna gina gidaje, muna saidawa, muna kuma yin gidaje muna ba da su haya da sauransu.
Ga masu kuɗi ko kamar yanzu ni za ku iya gina mu?
Za mu iya mana, ko waye ma ya kawo kuɗi shi zan gina mishi.
Hajiya, sannu da ƙoƙari. A matsayinki na mace, har kika yi irin wannan abubuwa tun kina ƙarama kike da wannan son dogaro da kai kenan.
Thank you. Sosai.
Wanda kullum akan yi wa al'umma tunatarwa akan haka, musamman mata. Wane irin ƙalubale kika fuskanta? Musamman ta ɓangaren ma'aikata. Tunda kin ga wannan ne yasa kika je kika koya da kanki.
Sosai.
To gashi kuma kina da L&N. Wannan guri ne da za a dafa abinci, akwai mutane iri, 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 wasu kuma taimaka musu zaki. Shin akwai wani ƙalubale da kika fuskanta har zaki ji kai na haƙura?
Gaskiya ban taɓa jin haka ba saboda ni mutum ne mai, zan ce jajircewa when it comes to abu. In fact, idan ba ma ka ji a matsayinka na ma'aikaci na, to attention ɗina zai koma kanka har sai ka zama mai ji.
Ba sallama ba.
Ba gaskiya ban cika sallama. In kin ga na sallama mutum to ka yi sata.
Gaskiya.
Sata ne kaɗai bana tolerating, but sallama wai dun ka zo latti ko wani abu. I try kamar yadda kika ga yanzu ina ƙoƙarin motivating yara in jawo hankalinsu domin su yi abubuwan da ya dace ma kansu. So wasu na san background ɗinsu yanda suka tashi, wani yanayin rayuwa. So yana bala'in wahala ki ga na kori a ma'aikaci gaskiya.
Ma'aikaci.
Amma akwai stress za ki zo kin training mutum bai kai lokacin da ya kamata ma ki yaye shi ba, sai yayi wani abu da zai jawo lalle lalle Kamfani ta kore shi. Dun yanzu ba ma ni nake kora ba, saboda akwai management and akwai abubuwan da za ka yi going through idan kai laifi ɗaya biyu, kamar yadda dai aikin gwamnati yake, za a kore.
Eh, gaskiya.
But duba mutum ɗan adam yana abu, gaskiya ni yana wahala na cire ka a cikin jikina face sata kam.
Masha Allah.
So kuma bana ɗaukan abu da is difficult ya zama so difficult. Ko mene ina kallon shi kamar I can solve this. In ba zai solving ba, zan wuce gurin, zan buɗe sabon chapter. And that's just it.
Da kyau. Hajiya, kafin a ɗauki mutum aiki a gurin nan, musamman ɓangaren abinci.
Sosai.
Guri ne da mutane da yawa suke zuwa kuma akan buƙatar tsafta da me, da duk wanda ya san gurin akwai wannan sa idon.
Sosai.
Kawai zuwa zan yi in ce, "Hajiya, da Allah ina so a ɗauke ni, na iya girki," ko ƙwaya kike gurin?
Akwai procedure. Ko me, kowane department, muna da departments daban-daban. So kowane department da yake needing ma'aikaci. Sanda muka fara gaskiya mun ɗauki mutane based on qualification. Abin da ka iya, kamar masu dafa abinci dole sai kin iya dafawa. So ko da an kawo min ke yanzu, sai an ajiye ki a kitchen ɗin kin yi kamar sati 2 kina dafawa ana koya miki.
To.
Kuma bana cewa wai daga ranar da kika zo idan har bai yi daɗi ba ki tafi, no. Saboda ai taste buds na mutane daban ne. Kuma in yau kin iya kuka na ƙauyenku, in kin zo birni kin ga haɗin ta daban ne.
Daban ne.
So ina ba wa mutum sati 2 da wanda take nan, wanda za ta bar aiki. Misali a ce ke za ki bar aiki, za ki bani notice na sati 2. Sai zan nemo wata, sai ki koya mata na sati 2 tukun sai ki exiting. So kowaye ya zo department da ya kamata a saka ka sai an yi training naka. In ka ci training fine, in baka ci ba fine.
Masha Allah. Masu kallo, idan kuna bibiye da mu, kimanin minti 15 kenan muke tattaunawa da Hajiya Laila Musa. Kuma kun ji abubuwan da ta yi da kuma wanda take kan yi ma. Hajiya, bari mu ɗan sha ruwa sai mu ɗaura. Barkanmu da dawowa. Hajiya, a ina ake miki ɗinki?
Duk ina ake miki. Sister na actually, akwai sister na Aisha, tana da gurin ɗinki, it's called AU Collections.
Eh. To.
To tana da university, ita ma na saka ta taje ta koyi ɗinki ta buɗe gurinta. Don duk ƙannena kowacce a ciki tana da business, tana da sana'a da take yi.
Yana da sana'a. Da kyau, da kyau.
Yes.
Hajiya, mahaifinku na da rai?
Yana nan da rai.
Allah sarki, masha Allah.
Yana nan da rai.
Kusan Hajiya na ga ke kullum you look natural, irin ba ki canza ke. Ko akwai wata kwalliya da kike ta daban ko akwai wanda suke miki daban ko yaya?
Eh, kwalliya. Wallahi babu. Gaskiya ni bana da, kin kalle ni yanzu da na zauna kawai once in a while ina sa powder da kwalli, amma shi ma mama na ne kullum sai ta dame ni ce idonki kamar namiji.
Kawai dai haka kike. Eh. Eh.
So gaskiya kwalliya bai dame ni ba, haka Allah ya yi ni.
Bayan wannan tsare-tsare da kike da su na ɓangaren abinci, ɓangaren gyaran gida, ɓangaren gine-gine, ga ci gaban hotel, abubuwa da yawa da kina da gidauniya da kike taimakawa al'umma, musamman ma almajirai ko kuma wanda suke da buƙatar haka domin ki ga sun sami ilimi.
Sosai.
Wane tsari kike yi kuma ya gidauniyar nan take?
Well, abu ne da muka yi registering nashi tun 2010. Tun da nake university, duba da inda na yi university, Maiduguri, almajiranci ya yi tasiri sosai a gurin. Saboda wasu zaki ga an ɗauko su daga wani gari, yaro shekaransa 4 and all. And zama da babana, still I'll come back to it, shi ya taɓa almajiranci kamun ya shiga makaranta.
So na san difference na almajirancin da da kuma almajirancin yanzu. Lokacin da iyayenmu suka yi, makaranta ne da babanka ne zai kawo ka da kanshi. Zai zo da ɗan abinci kaɗan ya kawo. Malamin ya san babanka.
Haka.
Ba ku da yawa, kuna da inda za ku kwanta. Malamin zai iya kula da ku. Then sai kuma ga na yanzu da malami da ɗakin shi ɗaya da shi da matan shi. While yana da yara 200 a ƙarƙashin shi, babu wurin bacci, babu abinci, sai sun yi roƙo. And sai ki ga yaro yayi kamar yaro na na farko da na ɗauka, Sale. Shekaran shi 7 a almajiranci a Zaria. But da ya zo gurina ko izu ɗaya baya da shi. So sai ki rasa mene amfanin almajiranci in an ce almajiri an kawo shi ne don ya koya ilimi, ya yi shekara 7 bai haddace Kur'ani ba, to me yake yi in that position?
Almajiranci.
And sanda na ɗauke shi ma shekaran shi 8 ne kawai. So a shekara nawa aka kai shi?
Ko uku ko biyar.
Bai ma kai ba. Iyayen shi ba su san ma shekarunsa ba. And daga ranar da na ce I want him, ko minti ɗaya ba su yi suka ce na bai. Saboda yaran yanda ake kawo su, iyaye ne suna haihuwa, suna ta hayayyafa, suna ta fitar da yara cikin mawuyacin hali.
Hali.
Yaro ne ya girma a kan hanya, bai da abinci, bai da gida, bai da kaya. Sai ya girma ki tsamman zai ji tausayi na adam?
Zai wuya.
Ai bai san tausayi ba, ba wanda ya koya mishi. Komai da kanshi ya nema. So ni tun da na tashi, duk sanda na gansu ina neman yadda zan taimaka musu. Shi yasa na yi Laila's Initiative for the boy and the girl child. But 90% of yaran da suke makarantu maza ne. Saboda a tunanina ana ta duba girl child for a very long time.
Sosai.
But ana neglecting boy child because muna grooming yara maza da ba su da tausayin mata.
Haka.
To bayan da za su ji tausayin ki kuma idan har mace bata yi nurturing nasu.
Aure. Haka gaskiya.
So I'm trying to nurture them for them to understand that mace ba abu ne da zaka wulaƙanta ba, mace ba abu ne da zaka duba duka dai ka dai nuna musu cewa rayuwan ga yanda take a musulunci, ga yanda Allah ya ce ka yi, ga kuma yanda Allah ya ce kar ka yi. So as at now ina da makarantu guda uku, ɗaya a Abuja, ɗaya a Kano, ɗaya a Yobe. Kowanne makaranta akwai yara na almost 270. I think the lowest is Yobe da suna da guda 100. To wannan makarantu mun yi adopting nasu under foundation namu. Ana ciyar da yaran, ana kai musu kaya, ana kuma saka musu malaman boko suna zuwa cikin makarantu su koyar da su boko as long as za su zauna su yi karatun islamiyya as well. So malaman ba su barin su su fita. Suna da inda za su zauna mun kamar boarding school ne. So it's a prototype that we're trying to see in the next 10 years ya yaran nan za su yi kama, ya rayuwansu zai canza.
Sannu.
Gwamnati tana so ta yi adopting wannan system ɗin ta gani idan za ta iya yi.
Hajiya, bayan wannan a kafafen sadarwa na zamani nakan ga kikan shiga shafuffuka ki magana. Kikan faɗakar akan abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwar al'umma.
Sosai.
Musamman mata, ya la'alla akan sa ido akan tarbiyyar yara ko kuma wani abu da ya faru ki magana akan shi. Amma yawanci kikan yi da harshen Turanci. Kuma irin wannan abubuwan sukan faru da yawansu a ɓoye a arewacin ƙasar nan.
Sosai.
Musamman ma dangane da za ki ga al'amuranmu sun shafi addini da al'ada. Sai ki ga wani abun ba a fito an fayyace ba kuma matsala ce babba amma faɗarta zai yi wuya. Amma yau da gobe ana faɗa tunda kusan yanzu za ki ga kowa yana da waya, kuma wanda bai makaranta ba yana waya. Tunda har yanzu a arewa akwai wanda ba sa karatu, yara mata har mazan ma.
Sosai.
Amma za ki ga sun samu kansu, yarinya an mata aure ba ta san ma meye auren ba. Shi ma namiji yana da iyali, kawai dai ga kinan mata.
Sosai.
Mutum kuma ya zai iya samun wasu abubuwa, musamman bari in ba da misali, akan samu cin zarafi.
Sosai.
Cin zarafin nan yana da al'amura da yawa, ba wai sai lalata ƴa mace ne kaɗai cin zarafi ba. Akwai maganar duka, akwai maganar azabtar da ita, akwai ka ɗauko ɗan aiki ka azabtar da shi, duk irin wannan. Kikan faɗakar da yawa da yawa akan haka, amma yawanci faɗakarwar taki a harshen Turanci kike. Shin ba za ki faɗaɗa shi ba?
Da daɗewa gaskiya mutane da yawa sun mun magana batun canza harshe na magana. But ni a tunanina idan har muka zama mu 'yan arewa ba za mu yi magana ta harshen Turanci ba kowane lokaci muka ce Hausan za mu yi, to mutanenmu ba su taɓa wayewa ba.
Turanci shine harshen da ake communicating a Nigeria gabaki ɗaya.
Official.
And the reason why 'yan arewa muke baya har yanzu is because of Turanci. Yanzu kika je kika tsaya a guri kika yi Turanci, sai kiga ana mamakin wai kai ɗan arewa ne.
Ka iya.
Abu ne da is so basic. Duk makaranta da muke yi, yaran mu suke a arewacin Najeriya, ana koyar da Turanci. But amma mun duƙufa kan cewa ba mu son mu koya. To in dai ba mu koya ba, to a wannan shackle ɗin za mu zauna for a very long time. Ni faɗakarwa da nake yi is not something da nake tunanin za a amfana da shi yau. Abu ne da nake kallo ma gaba. Ina tunanin yarinyar da take ƙauye da ta ɗauki waya ta ga ina magana, ni a matsayina na mace, ta ji ina Turanci, za ta ce ina son in ji me take faɗa.
Za ta sha'awa.
To za ta koya.
Haka.
To ni sai sun koya Turanci ne. Abin da nake so kenan. Ina son yaranmu su koya Turanci. Because in ba su koya ba, a arewa kaɗai za su tsaya. Kuma Najeriya ya fi ƙarfin arewa kaɗai. Mulkin Najeriya da abin da ake, babu minista da zai taho daga ƙauye ya zo ya zauna miki a kujera ya ce Hausa zai yi.
Haka.
Ba wanda zai ji shi. To tunda wannan yaren shine yaren na communication, to lallai sai sun koya. Ya Allah su koya don suna so ko da dole su rasa suna son su ji me muka ce, to za su koya.
Ko a dole.
Ni na san da ina girma akwai mata da yawa da nake kallo a NTA ne, su Aisha Katung.
Allah ji ƙan rai.
There's another one, I think something Hawa, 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 Ba, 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 exactly.
Hauwa Baba. Baba. Baba.
So this Baba Ahmad.
Baba Ahmad. Fatima Abbas.
These are the people that I've always looked at them and say, ina son koya Turanci kamar matan nan. And this is the reason why na koya Turanci, because of Yes, because of matan nan.
Ai Turanci kika karanta, Hajiya.
Shi yasa na je na koya Turanci. Because ina ganin kamar Turancin nan zai taimake ni. Da ba na jin Turanci da ba mu zauna a nan ba yau. Din da baki ji ideas ɗina da ba su kai global har yanzu har mun zo wannan zaman ba. Macen da bata iya Turancin ba, da bata iya wannan businesses ɗin ba, ba zai yiwu ta yi driving duka abubuwan nan. And in muka ce ta Hausan za mu yi ta musu, ba za su taɓa koya ba. So
Hajiya, amma akwai buƙata. A'a, gaskiya.
I still stand my grounds to say.
Hajiya, kikan fita ƙasashe da yawa.
Sosai.
Idan kika je akwai ƙasashen da kamar bari in baki misali irin su Germany, sai ka ji yaren su, su Saudi.
To ai mu Najeriya yaren mu ba ƙwaya ɗaya ba ne.
Eh.
Shine abin da zaki gane the difference.
To amma official, to lokaci da yana hararar mu, amma dai sai mu ɗaura a mako na gaba. Wato manyan harsunan ƙasar nan akwai Igbo, akwai Yoruba, akwai Hausa. Hausa mutane suna gani akwai Fulani, akwai Kanuri, akwai waye, amma dai more of Hausa ake sawa.
Sosai.
Fulani da waye waye. Idan kika tafi Igbo, Igbo ma suna da yawa, za ki ji a ce Delta Igbo, waye Igbo, amma dai Igbo is the main.
Amma duk suna jin Turanci.
Ba duka ba, Hajiya.
Sai dai suna jin Turanci.
Suna da grassroots ɗinsu kamar namu ƙauyukansu.
In kika gansa a kasuwa, ai ba Igbo suke miki. Akwai inda kika taɓa gani, babu inda Igbo baya a Najeriya.
Akwai
Duk ƙauyen da baki ga ba Igbo ba, to ƙauyen ba zaman lafiya.
babu inda ba gaskiya, gaskiya.
Amma Turanci suke yi. Kuma a hakan ɗan ƙauye za su ji yaren gurin.
Kuma za su ji yaren wani. Eh, haka.
So duk da muna son mutanen mu su ji Hausa, a yi Hausa, but abu da ya kama da ci gaba, lallai sai sun koyi Turanci.
Eh, gaskiya. To, tunda yanzu ga tsari ma nan an ce za a koma koyarwa da Hausa da Igbo a Najeriya.
A ina to? Ai aka yi an kashe mu.
Gaskiya. Idan kuna bibiye da mu, kimanin rabin awa kenan muke tattaunawa da Hajiya Laila Ali Usman. Kuma kun ji mun ƙaru, mun faɗaku, da fatan kun ɗauki abubuwa nagartattu daga gurin Hajiya Laila. Kuma masu kallo sun ga ashe wannan ita ce Hajiya Laila Ali Usman. Ranki daɗe, muna godiya da kika ara mana wannan lokaci duba da dukkanin irin ayyukan da kike gabatarwa domin mu ji daga gare ki mu ƙaru kuma al'umma su ƙaru, musamman ma mata.
Na gode.
Mun gode. Da fatan wani lokaci ma za ki kuma ara mana lokaci ko mu zo mu same ki a nan ko ki same mu a ofis domin mu alfanu daga ɓangaren ki, jama'a kuma su koyi daga al'amuran ki na yau.
Insha Allah, insha Allah.